La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. A wannan rana ta ranar Talata a ƙarfe 8:30 na safe aka yanke wa wannan malami mai suna Sheikh Idris Dutsen Tanshi. An yanke mai wannan laifukan da ya yi na saɓa maganganun da ya gaya a baya, da ya zo ya maimaita gaskiyar al'amari, ya zo ya ƙaryata kansa kuma a gaban kotu. Har wannan kotu mai albarka ta yankewa wannan malami mai suna Sheikh Idris Dutsen Tanshi laifinsa. An yanke mai wannan laifi a wannan rana ta ranar Talata a ƙarfe 8:30 na safe. Har sauran malamai sun haɗu, kowa ya faɗi ta bakinsa. Amma mai sauraro, barkanka da shigowa cikin wannan sabuwar tasha mai albarka. Barkanka da isowa cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Da muna fatan ka da idan har wannan lokacin ka saba shigowa cikin wannan sabuwar tasha mai albarka, da muna ƙara tunatar da kai da ka daure ka danna mana subscribing, kana sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Domin shi ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, bari ku ji ta bakin Sheikh Idris Dutsen Tanshi kan a shigar da shi wannan cikin sabuwar kotu da aka buɗe, wacce aka fara sa shi a cikin wannan dokoki, wacce aka fara karɓar dokoki akan wannan malami mai suna Sheikh Idris Bauchi. Ya fito ya yi magana game da al'ummar Annabi, ya ƙaryata kansa bisa kuskure abubuwan da ya yi, sharrin shaiɗan ne, sharrin shaiɗan ne ya ja hankalinsa ya fara dilmiyar da shi. Wannan malami mai suna Sheikh Idris Dutsen Tanshi, kowa da kowa ya san babban malami ne a wannan gari mai suna Katsina kenan. To mai sauraro, bari ku ji ta bakin wannan cikakken malami mai suna Sheikh Idris Bauchi da ya fito ya faffaɗi maganganu game da al'ummar Annabi, kuma ya fito ya ba wa kowa da kowa haƙuri. Yakan ce da bakinsa wannan abubuwa da ya aikata sharrin shaiɗan ne, amma al'umma kowa da kowa ya yi haƙuri, kar kowa ya mai kallon wani irin kallo, ko da Allah ya yi fitowarsa. Wannan babbar kotu ta yanke wa wannan cikakken malami kwanan kwaso na shekara 3 da ya je ya gyara laifukansa wanda ya yi. Amma mai sauraro, sai ka ji mu a labari na gaba za ka san menene matsayar maganar.